أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin warwara. Insha Allah, in dai harkokinka ya kulle, an kulle maka harkokinka, an yi maka sammo ko an yi maka sihiri inda harkokin naka ya kulle, ko wanda aka yi maka ne kana bacci, ko wanda aka yi maka ne kana a farke, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, Allah zai warware dukka komai ƙarfin sihirin, Allah zai warware shi bi iznillahi ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma abin da muke bincika game da taurari shine, wato wani irin sana'a ne yafi dace da kai ka yi dan samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, ko wani irin aiki ne yafi dace da kai ka yi dan samun nasara a rayuwa a tsakanin kankanin lokaci, kuma da abubuwan da taurarin ka ya kumsa. Domin akwai abin da a wani lokaci, a wasu lokuta, akwai abin da taurarin ka yake so ka ringa yi kuma ba ka yi, ko akwai abin da taurarin ka baya so kuma kana yin sa. Shi ne zaka gani mutum ya daɗe yana sana'a amma ba ci gaba. Insha Allah za a yi maka bayani duk yadda alama a duk abin da taurari ka ya kumsa bi iznillahi ta'ala. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓan mu, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato date of birth ɗinka kenan, ranar da aka haife ka da watan da shekaran, ko a hijiriya ko a miladiya. Insha Allah idan ka tabbatar ka san wannan date of birth, zaka iya tuntuɓan mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp. Amma idan ka san baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin Allah shi kaɗai ne. Hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban ne, kuma Allah subhanahu wataala shi kaɗai mafi sani game da al'amari bayansa. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samu ganyen bini da zugu, wani ganyen bini da zugu farinsa. Idan baka san shi ba, hoton shi yana bayan wannan video namu, sai ka je ka duba. Ina fata an gane. Idan aka samu wannan ganyen bini da zugu, amma yan ƙananu na saman nan, ba mai faɗin zaka samu ba, yan ƙananu na sama wanda suka fara fitowa ɗin nan zaka samu guda uku, guda uku kacal zaka samu. Idan ka samu wannan ganyen bini da zugu yan ƙananu na guda uku, sannan sai ka samu ƙwai, ƙwan kaza, ko na bature ko na Hausa, amma ka tabbatar ka samu ƙwan kaza wanda zaka iya cilla shi a baki a lokaci ɗaya. Ina fata an gane. Kar ka je ka sai ƙaton ƙwai inda ba za ka iya cilla shi a lokaci ɗaya ba. Na'am. Idan ka samu wannan, da daddare ake za ka yi wannan aikin da daddare ne, amma sai cikin dare za ka yi amfani da shi, ƙarfe 2:30 na cikin dare. Na'am, da daddare bayan sallar isha, sai ka samu wannan ƙwai ɗin nan, sai ka ɗan ɓula samansa, ka ɗan ɓula wajen saman nan. Sannan wannan ganyen bini da zugu yan ƙananu guda uku da ka samu nan, sai ka ɗau guda uku nan, sai ka tusa shi a ciki. Idan ka tusa shi a ciki, sai ka samu wani leda, wani farin ledan nan, sai ka ɗan taushe, sannan sai ka cilla shi a cikin leda, sai ka ɗan yi wrapping ɗin shi da leda, ka ɗaure shi da ruwan ba zai zuba ba. Ina fata an gane. Sannan sai ka dafa wannan ƙwai ɗin, ka dafa wannan ƙwai ɗin. Idan ka dafa wannan ƙwai ɗin da daddare, idan ya dafu sai ka ajiye, sai ka yi setting alarm ɗinka ƙarfe 2:30 na dare. Idan ka tashi sai ka je ka yi alwala. Bayan in ka yi alwala, sannan sai ka yi nafila raka'a biyu.
Bayan Fatiha za ka iya kawo kowane sura, sai ka yi sallama. Idan ka yi sallama, sai ka ɗau wannan ƙwai ɗin nan, sai ka yi istighfari kafa 11, a salati Annabi kafa 11, la ilaha illallah kafa 11. Sannan sai ka yi Suratul Falaki 70, kana yi kana tofawa, kana yi kana tofawa. Kuma sai ka yi Suratul Nas shi ma kafa 70, kana yi kana tofawa. Idan ka gama, sannan sai ka yi addu'a, sai ka yi ta yi addu'a: Ya Allah, dukkanin wani kulumbutun da aka yi man, duk wani sirrin da aka yi man, da wanda aka yi man lokacin da nake cikin bacci, da wanda aka yi man lokacin da nake farke, ya Allah, sai ka yi tawassuli da girmansa, da alfarmarsa, da ƙarfin ikonsa, ya Allah, ka lalata duk wani sirri, ka warware shi. Duk inda aka kulla shi, ya Allah, ka warware shi. Idan ka yi addu'a sosai, sannan amma sai ka fara ɓare kwai ɗin, sai ka ɓare kwai ɗin nan. Idan ka ɓare kwai ɗin nan, sannan za ka fara wannan yin addu'ar. Ina fatan gane. Na'am, in ka ɓare kwai ɗin nan, ka yi wannan karatun Falaki da Nasi, kana tofa wa kwai ɗin. Na'am, sannan sai ka yi addu'a, ka yi tawassuli, ka yi addu'a sosai, duk wani sirri Allah ya warware shi. In ka gama, sannan sai ka buɗe baki, sai ka cilla wannan kwai ɗin, sai ka cilla shi a lokaci ɗaya, ba wai zaka ba guzura shi, ka cilla shi a bakinka a lokaci ɗaya, sai ka cinye. Ina fata an gane. Shikenan, haka za ka yi kwana 3. Karfe 2:30 ake tashi a yi wannan addu'an, sannan a cinye kwai ɗin nan. Idan ka yi yau, za ka yi gobe, za ka yi jibi. In Allah ya so ya yarda, in dai harkokinka ya kulle, mutane an yi maka asiri, an yi maka sihiri, harkokinka ya kulle, abubuwa baya tafiya, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Za ka gode wa Allah kuma za ka yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.